Komai a duba a kuma yi tadabburi fa dangane da wannan roƙo da yake yi wa Gwamna Muhammadu Inuwa Ɗan Yahaya. Batu kuma yake na garkame Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa.
Muhammad Jamil, abin da ke tafe da ni, na zo ne a matsayina na ɗan gwagwarmaya in yi magana akan wani ibtila'i da ya faru da ɗan uwana ɗan gwagwarmaya, wato Khalil Ahmed Nafaɗa.
Ba mamaki wani zai ce to Khalil Ma'azu Izala an jima da mun ba a ji shi ba a cikin harkan siyasa tun da aka yi zaɓe.
Kwarai da gaske, kusan tun da aka yi zaɓe yanzu an fara harkar gwamnati, so mun ba wa gwamnati dama ta gudanar da ayyukanta na gwamnati kafin nan ko mu zo mu fara judging ɗin abubuwan da suka yi based on alƙawuran da suka yi a lokacin zaɓe.
Kafin mu je ga batun Khalid ɗin, akwai waɗanda suka ta cewa Khalid Ma'azu Izala ba a san matakin da yake ba yanzu, kamar ya raba kafa, baya wani jam'iyya baya waccan jam'iyya.
To ai kusan yanzu babu wani abu da ake na siyasa da zai nuna wani activity na jam'iyya, ballantana har a gane cewa ga inda mutum yake. So amma dai duk wanda ya sani ya san mun yi jam'iyyar NNPP, mun yi tafiyan Honorable Kamisu Ahmad Mai Lantarki har aka yi zaɓe, kuma har yanzu nan a nan muke, ba mu canja ba. Insha Allah ta'ala idan canjin ya zo mutane za su ji insha Allah.
Eh, to an ga kana kare tsohon mai gidanka, shi tsohon gwamnan jihar Gombe, sanata mai ci Gombe ta Arewa.
Tun lokacin da na bar PDP muke harkokin kamfen a NNPP, tun a lokacin ma bamu bar Dankwambo ba, saboda mun gamsu da shi cewa zai iya samar da wakilci da ake bukata. Mun gamsu da shi cewa zai cire wa mutanen Gombe ta Arewa kitse a wuta. To alhamdulillah, gashi nan mun tallata shi tun lokacin an yi zaɓe kuma ya yi nasara, kuma based on abun da yake gudanarwa a halin yanzu bai ba wa mutane kunya ba, kuma in Allah da nan gaba ma bai zai ba da kunya ba insha Allah.
To mu je ga batun shi Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa.
To kamar yadda duk wanda ya sani ya sani cewa jarrabawa ta faru wanda har shi Khalil Ahmed Nafaɗa yanzu haka yana hannun jami'an tsaro saboda wani matsala da ya faru tsakaninsa da iyayen gidansa wanda ya yi musu ƙoƙari ya yi aiki wajen ganin cewa wannan gwamnati ta jam'iyyar APC ta kafu. To kusan ya shiga cikin jarrabawa, an kama shi an tsare shi, amma 'yan uwa 'yan gwagwarmaya gaba ɗaya an yi shiru, wasu ma har suna komawa gefe suna dariya. To duk wanda ya san gwagwarmaya ya san ciwon ɗan gwagwarmaya na ɗan gwagwarmaya ne ɗan uwansa. So ba abun dariya bane, ba abun a koma gefe bane a yi shiru, abu ne da ya kamata a zo a haɗu a ji ciwon tare, a jajanta tare. In kuma akwai abun da mutum zai iya yi wajen ganin cewa an sasanta wannan matsalan, yana da kyau ya yi. Saboda haka da wannan dalili na zo nake kira na farko ga shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, cewa ya sani fa Khalil Ahmed Nafaɗa masoyi ne a gare shi. Khalil Ahmed Nafaɗa ya sayar da rayuwarsa, ya sadaukar da 'yancinsa, ya ba da lokacinsa da jininsa, ya yi faɗa da duk mutane da dama saboda kare mutuncin Muhammadu Inuwa Yahaya, saboda ya tabbatar cewa Muhammadu Inuwa Yahaya ya zama gwamnan jihar Gombe. Bayan Muhammadu Inuwa Yahaya ya zama gwamnan jihar Gombe, an yi lokacin da mutanen da yake tare da su da yawa suka yi ta rabuwa da shi. Wasu waɗanda sun yi hidima wajen ya zama gwamna sun shigo irin waɗannan kafafen yada labarai suna faɗan maganganu iri daban-daban akan salon mulkinsa. Amma shi Khalil Ahmed Nafaɗa ya tsaya yana kare shi, yana kare gwamnatinsa, har ya kafa ƙungiya da take kare martaban gwamnatin jihar Gombe da jam'iyyar APC, wanda zaka ce a zaben da aka yi babu wata ƙungiya guda ɗaya da ta yi wannan. Saboda haka Khalil Ahmed Nafaɗa yana da alkhairai da yawa a ɓangaren jam'iyyar APC waɗanda sun fi gaban a irga. So ko da ya yi wani kuskure, ko da ya yi wani abu na laifi, to kar a rufe ido game da alkhairin da ya yi a baya. A duba cewa yana da alkhairi a baya, kuma shi ɗin ɗan adam ne, ajizi ne, mai iya yin kuskure ne, a yafe masa, a yi masa ahuwa, a nuna masa kuskurensa kuma a ci gaba da tafiya da shi. Amma idan ana tafiya irin haka, masoya da dama za su iya koma makiya.
Kaman ya cancanci wannan abun da aka masa, ya cancanci a masa irin wannan mataki da yake a yanzu.
To, bana yanke hukunci cewa wai yayi laifi ko bai yi laifi ba, Allahu alam, wannan aiki ne na masu bincike da ko masu tabbatar da laifi. Amma ni dai abun da nake faɗa shine muƙaddara cewa Khalil Ahmed Nafaɗa yayi laifi, to babu wanda ya fi ƙarfin yayi laifin a yafe masa. Ai shi kansa mai girma gwamna da aka zo zaɓe ya zo ya ce wa mutanen Gombe su yafe masa, kuma based on abun da aka yi ya nuna cewa mutanen Gombe sun yafe masa tunda an sake zaɓensa. To shi ma muna kiransa a yafe wa Khalil Ahmed Nafaɗa. Mai girma gwamna, idan akwai wasu waɗanda su ne suke hura waɗannan wutan a ƙarƙashinka, akwai mutanen da suna moran gwamnatin nan fiye da su Khalil Ahmed Nafaɗa, amma duk wanda ya san gaskiya ya sani cewa lokacin da su Khalil suke ɓuya, suke saka hijabin mata, suke guduwa saboda abun da suke na promoting Inuwa Yahaya da kare martabansa da tabbatar da cewa ya zama gwamna, wa'annan mutanen ba su san Gombe ba ma, ba sa zuwa Gombe, ba su sha wahalar komai ba, amma yanzu su ne kuma suke da ido a cikin gwamnatin, su ne suke iya nuna wannan su ce a yi masa kaza, su nuna wannan su Ba wani wanda nake zargi, amma dai duk inda ka ga hayaki to akwai wuta a ƙasa.
Ana zargin wasu ne
Tabbas akwai wasu waɗanda suke rura wutar wannan fitina. Mai girma gwamna, siyasa bata ƙare ba. In ka gama gwamnan nan, constitution ya baka dama ka zo ka nemi wasu kujeru da yawa. Akwai mutane da kake bukatan su zo su shiga cikin harkarka, mutane za su ji tsoron shiga cikin harkarka. Akwai mutumin da watakila za ka kawo shi, ka ɗaga hannu ka ce mutane su zo su zaɓe shi. Kar mutane su zo su yi tsoron shiga cikin harkarka, saboda waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu akan harkarka ga abun da ya zo ya same su a cikin gwamnatinka. Idan Khalil Ahmed Nafaɗa ya yi kuskure, a yafe masa, a ja masa.